Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ai Kano birni ce ta kowa. Don Allah ina roƙo, don Allah kar siyasa kar domin siyasa ka raba.
Nan da wata 6 sai kaga an yi wani babban sauyi na inda arewa a ƙiblar da arewa za ta.
Wai shin da Allah Sale Kala Kawo, dama ka san da aikin mai girma gwamna na biliyan 2?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon mashawarci na musamman kan harkokin siyasa ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wato Dr. Hakim Baba Ahmad, ya yi gargaɗi cewa nan ba da jimawa ba yankin arewacin ƙasar nan zai fidda matsaya kan batun siyasar zaɓen 2027, matuƙar dai gwamnatin APC ta ci gaba da yin biris da bukatun yankin arewan. A wani faifan bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, an hango Dr. Hakim din na kira ga al'ummar yankin da su haɗe kai guri guda tare da juya baya ga duk wasu maciya amanar yankin, inda ya ce a wannan karin yayi rantsuwa arewa za ta tsaya da kafarta duk da cin amanar da ake mata.
A gaskiya arewa yanzu ita za ta tashi ta kwaci kanta. Wallahi sai mutanen arewa sun gane, sun yi ma kansu karatun tana, sun kwaci kansu da kansu. Kiyaye mayaudaran 'yan siyasa, su kiyayi abubuwan da zai raba kansu. Duk abin da ya shafi musulmi da kirista, mun taɓa ganin wannan kafin shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa. Lokacin muna kamfen ɗin shi. Babu wani wanda zai zo ɗan siyasa yanzu da zai zo ya ce ina arewa, mu ce ga mu, ya ce mana ku yi layi a bayana, kai ne wane? Ka ya gaya mana abin da za ka yi mana da hanyoyin da za ka yi mana ma. Mun kuma mun idan mu ya buɗe. An yi shekara 8 na Buhari. Yanzu ga wannan gwamnatin tana nan, muna waye waye. Nan da wata 6 sai kaga an yi wani babban sauyi na inda arewa a ƙiblar da arewa za ta, ko sauran Najeriya su biyo mu ko mu tafi mu kaɗai. Mu dai mun san cewa ba mai zama shugaban ƙasa a Najeriya in ba da
Dr. Hakim Baba Ahmad kenan. To sai dai korafe-korafe sun yawaita dangane da yadda duk da cewa arewacin ƙasar nan shine koma baya idan ka kwatanta shi da yankin kudancin ƙasar ta fuska tattalin arziki, tsaro da kuma ilimi. Arewacin ƙasar nan ya zamo koma baya da kullum alƙaluma ke nuna cewa shine ke ci gaba da durƙusawa babu alamomi na ci gaba. Amma duk da haka bai hana al'ummar yankin, kama daga jagorori na siyasa da wasu malaman addini da kuma talaka, da ke iya sauya sakamakon zaɓe da ƙuri'a ba wajen bayar da kai bori ya hau. A irin wannan yanayi ne jagororin ke bin gwamnati domin a yi da su, su kuma talakawa a watsa musu tsaba su bi suna ta tsinta. Duk da matsalar tsaro da take ƙara tsananta, amma al'ummar yankin sun yi shakulatan ɓangaro da kokawa. A ziyarar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya kawo Kano a ƙarshen makon nan, ya yi amfani da damar ziyarar inda ya ja hankalin manyan siyasar Kano da su haɗa kansu domin samar da ci gaban jihar, musamman ma ta fuskar tsaro, har ya bayar da misalin yadda matsalar tsaro ta ɗaiɗaita jihar Sata Borno.
Kano ita ce cibiyar Arewa. Duk abin da ya shafi Kano ya shafi Arewa. Wani ɗan Arewa. Ina ma gwamnan Kano godiya, ma al'ummar Kano godiya. Ina manager a Zenith Bank Maiduguri. I was the single highest cash processing unit of a bank in West Africa. Muna processing 1 billion naira, 1.5 billion naira kowace rana. Aka zo tashin hankali that reduce that of proud people into the status of areas. Ai Kano birni ce ta kowa. Don Allah ina roƙo, don Allah kar siyasa kar domin siyasa ka raba. Don Allah ina so ba ku haƙuri, har da ba ku haƙuri. Mu gafarci juna wurin juna.
Mataimakin shugaban ƙasa kenan Kashim Shettima. Arewacin ƙasar nan dai kullum ƙara nutsewa yake ta fuskoki daban-daban, wanda akwai buƙatar a ɗora al'ummar yankin a layi mai kyau domin samun hanya mai ɓullewa. Dokta Kabiru Sufi masani ne dangane da abubuwan da suka shafi harkar siyasa daga kwalejin share fagen shiga jami'a wato CAS. Ya ce arewacin na da wasu albarkatai da bai kamata a ce an yi shakulatan ɓangaro da su ba, an ɗora buƙatu kacokan ga gwamnati.
Farko abin da ya kamata a yi shine a duba a wato abin da yankin yake da shi wanda abokin zamansa, wato ɗaya yankin, bayi da shi. Na ɗaya akwai yawan al'umma wanda yake wannan yanki za a iya cewa ya fi yankin kudancin ƙasar nan. Sannan kuma akwai yanayi da ake da shi da yake zai yi daidai da noma da kiwo, wanda tun asali dama can an san yankin a kansa. Sai dai da yake an samu kai a wani yanayi na rashin tsaro wanda yake hana wato samu a ce an je Na an fitar da kayan noma ɗin kamar yadda aka saba, musamman a yankunan da suke fama da wannan matsala ta rashin tsaro ɗin. To amma idan aka cire wannan ɗin, sai a ce ya me za a yi domin a ci moriyar waɗannan abubuwa guda uku? To na farko, tunda an yi batun yawa, idan duk inda ake da yawa, idan ya kasance yawan al'umman babu wato ilimin da zai fitar da su daga halin da suke ciki, to yawan zai zama na bai yi tasiri ba. A sannan na biyu kuma, a zo a duba a ga wani hanyoyi za a bi a bunƙasa shi wato noma da kiwo ɗin da ake da shi. Sannan kuma idan aka bunƙasa shi, ya kasance kuma dukkanin wani value chain da yake tattare da wannan noma da kiwo ɗin ya kasance an more shi a nan yankin.
Dakta Kabiru Sufi kenan daga kwalejin share fagen shiga jami'a CAS a nan Kano. To sai dai tuni gabanin 'yan arewan su gama farkawa suna ganin akwai buƙatar su zaɓi 'yan kishin ƙasa da za su sa a gaba domin cimma waɗannan buƙatu nasu. Ibrahim Hamas Flyover ɗan jam'iyyar NNPP ne da ke cewa matuƙar aka saka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a gaba, to arewa za ta fita daga halin da take ciki na matsi.
Kishi da ƙaunar na ƙasa wanda manyan ƙasa gaba ɗaya sun ga me mafita injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai da haka Allah ya ƙara riko da hannuwanka domin irin gwagwarmaya da kake da son taimakawa na ƙasa da son taimakawa talakan Najeriya. Madugu, Allah ya ƙara daraja gidan daraja, dama sunan jam'iyyar taka kenan daraja. Sai da haka da wannan nake gode wa gwamnan jihar Kano mai experience, Balaraban gwamna. Dawa dawa mana ga an ce Balarabe ya kasan. Sai da haka ka san wannan gwamna daman gashi injiniya ne. Sai da haka ana tsabtace jihar Kano wanda makiya na jihar Kano suke ta kawo na kasu, to amma Allah ya ɗora gwamna a sama. Sai da haka nasarar tana da ƙarar samuwa: ruwan famfo gwamna, wutan NEPA gwamna, titin ƙasa gwamna, titin sama gwamna, kai ɗalibai su tafi ƙasar waje gwamna. Sai da haka mai girma gwamna, waldan waldan daman gwamnonin Najeriya, asibiti ma kuma kai ne harkar lafiya. Sai da haka muna gode ma mu al'ummar jihar Kano. Wannan tuta da ka cira mun ƙara ma ɗaya, ya zama tuta biyu. Sai da haka mun san gwagwarmaya, an ka samu gwamna an gama. Da wannan nake ƙara gode wa komishinan yaɗa labarai wanda ya saita harkar midiya. Mai girma gwamna, ƙara komishinan yaɗa labarai bacin birnin Kwankwasiya, to a ƙara mai wani birnin ma ya ƙara tsefe shi ya gyara, domin irin mutanen da kake son su ringa taimakon ka, mai girma gwamna. Da wannan kuma na tsallako ina ƙara gode wa ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na Kwankwasiya. To ko da dai a jam'iyyar PDP kuwa akwai 'ya'yanta da suke ganin irin wannan tsari na Kwankwasiya ba shine tsarin da ya kamata a ce an sa gaba ba. Aminu Gurgu mai filo ɗan jam'iyyar PDP ne da ya shigo wannan shiri yana kalubalantar gwamnatin Kano, ko da dai ya fara da kalubalantar gwamnatin tarayya.
Na ji gwamnatin nan ta mai girma shugaban kasa tana buga ƙirji ko ikirari nan da wata 6 kacal za su kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin Najeriya. Bi misali kamo ɗan Bakwalo ko Bello Turji ko ƙarshen Boko Haram. Amma ta bakin Defense Minister Badaru, duk duniya ta yadda akan harkar tsaro wannan gwamnatin ta gaza kai bantanta. Bi misali mai girma shugaban kasa Buhari da ya gama ya gaya mana ya kashe Bello Turji ya fi sau shurin mazaki. Christopher Musa kwana-kwanan nan ya ce daƙiƙa su da Bello Turji, duk abin da kace daƙiƙa ko dai kuna artabu ko kuma ya zo hannunka. Amma duk duniya ta yadda harkar insecurity a wannan gwamnatin da aka ƙwace a hannuna, gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, gwamnatin PDP da na kyautata al'ummar Najeriya, ruwan sha, wutar lantarki, lafiya, ilimi, hatta insecurity da suka karɓi gwamnati a hannuna yau ya gagari tsanzarin mai wuya daura a wannan gwamnatin. Kuma muna kira da babban murya a cire Badar Talamin domin bai cancanta ba. Haka gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani, girman Abba da darajarsa da mutuncinsa yana council meeting, in ji intelligence report na yaro ya bugi tebur ya tsaye da council meeting din cewar yayi kwangila ba a biya shi ba. Gwamna ya tsaye da council meeting din ya approval, kai hasali aka yi mata goma shi da cewar ya kawo shinkafa, amma har zuwa yanzu ba shinkafa. Mai girma gwamna Abba, duk mutumin da zai kawo ma tsaiko a gwamnatinka kowaye ka taka masa birki. Abba, da mutuncinka da daraja bai kamata ake maka wannan abin a gwamnatinka ba. Haka dole mu gode wa Allah mu yan jam'iyyar PDP da jagoranmu na jam'iyyar PDP Dr. Malam Ibrahim Shekarau, abin da PDP da ba ta taɓa yi a faɗin Najeriya ba, za a kawo NEC meeting saboda daraja da mutuntaka da ya kana ta Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Saboda haka al'ummar jihar Kano jin wannan suka ce sami'ina wa ala.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai a gefe guda su kuwa 'ya'yan jam'iyyar NNPP, musamman ma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai, Babban Alhaji Sagagi, ya ce ya zama wajibi su yaba gwamnan Kano bisa samawa matasa ayyukan yi.
Muna gode wa gwamnatin jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya gyara rayuwar 'yan jagaliya waɗanda mu muke cewa 'yan mashal. Mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya zo jihar Kano gaisuwa, mai girma gwamnan jihar Kano ya rako shi, amma da aka zo ƙofar gidan Galadiman Kano, unguwan Musagagi, abin jin daɗi, abin farin ciki, ga 'yan jagaliya na Kwankwasiya waɗanda ake ce musu 'yan mashal, ga 'yan jagaliya na Gandujiya waɗanda ake ce musu 'yan mashal, sama da su 500 sun haɗu, amma babu wani wanda ya cutar da wani baki ɗaya. Jin daɗi na da farin ciki na, aka taho ana gaisawa kuma aka rabu ana farin ciki ana gaisawa da juna, suka haɗu har mataimakin shugaban ƙasa ya fito daga ta'aziyar gidan Galadiman Kano, babu wanda ya cutar da wani, da 'yan jagaliyar Gandujiya da na Kwankwasiya. Wannan abu ba ƙaramin jin daɗi ba ne, ba ƙaramin farin ciki ba ne. Ina godewa gwamnan jihar Kano da yake seta waɗannan yara domin su koma daidai. Ina musu albishir, duk mutumin da ba shi da aikin yi yake neman aiki ya kawo takardunsa, babban alhaji zai shige gaba, gwamnatin jihar Kano ta bashi aiki. Duk wanda yake neman jari ya zo ya samu babban alhaji, zai je wajen mai girma gwamna a bawa ɗan jagaliyan Gandujiya aiki. Wanda yake neman a mai da shi makaranta ya biyo ta hannun babban alhaji Sagagi, zai je gaya mai girman gwamnan jihar Kano ya kawo takardunsa a mai da shi ya koma karatu. Da namu na Kwankwasiya da namu na Gandujiya, kowa ya zo a bashi aiki domin kuma ku zama mutane, ku taimaki 'ya'yayenku da 'yan uwanku da iyayenku. Ku daina wannan abu saboda ba ci gaba ba ne, ba rayuwa bace.
Babba Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai. Har yanzu dai muna jam'iyyar NNPP din da muka jiyo matashi Dauda Mai Kayan Miya Kura, wanda ya shigo da kalaman yabo ga gwamnan Kano da kuma wakilin su na karamar hukumar Kura, Madobi da Garin Malam.
Din zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura ya ce mu miƙa saƙon taya murna ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf dangane da lambar girmama da ya karɓo a ƙasar Maroko, wanda 'yan asalin Afirka suka zaɓe shi gwamna ɗaya tilo wanda ya fi kowanne gwamna kula da mutane, wanda ya fi kowanne gwamna aiki a wannan yanki namu na Afirka, suka ba shi lambar girmamawa a wannan yanki namu na Afirka. Mai girma gwamnan jihar Kano, mu ma 'yan asalin ƙaramar hukumar Kura muna taya ka murna. Ina ƙara yi wa 'yan Kura Madobi Garin Malam, kun zaɓo ɗan majalisa mai kishin al'umma, ɗan majalisa mai son mutane, yau ta fi jiya. Wannan ɗan majalisa namu, wannan ayyuka alkhairi da yake malalowa, yanzu an koma ƙaramar hukumar Garin Malam, ita ma ana malala mata ayyuka na alkhairi. A satin da ya wuce mai girma ɗan majalisa ya je ya buɗe makaranta mai ɗauke da ajujuwa guda shida. Mai girma ɗan majalisa ya aza harsashin gina titi a wannan ƙaramar hukuma ta Garin Malam. A yanzu zancen da nake muku, titin nan ma da za an kawo sololinsa, an zube, aiki kuna ake jira a fara, domin shi ma a je a ƙawata mutanen wannan yanki. Mai girma ɗan majalisa bai ƙasa gwiwa ba, ya zaɓo matasa mutum 15 Kura Madobi Garin Malam, ya tura su aikin ɗan sanda. Mai ƙara zaƙulo matasa su ma ya tura su domin su koyo sana'o'i su dogara da kansu. Mai girma ɗan majalisa, wannan abin da kake na alkhairi, Ubangiji Allah ya kama ma. Ina kira ga mai girma tsohon sakataren gwamnati Dr. Abdullahi Baffa Bichi, alƙawarin mota da kaiwa sarkin kiɗa na ƙaramar hukumar Kura, ya kamata mai girma a daure biya wannan alƙawarin da aka yi a wannan yanki namu. Ranar da mai girma gwamnan jihar Kano Izo Informatic itashi ya kiɗa ya bi gwamna ka ce ka bashi mota, yau kimanin wajen wata 5 kullum bibiyar motar na ake bata zo. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan alƙawarin da aka yi a gaban ka aka yi. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, wannan MD namu na gidan zu ba zai iya ba. Ni wannan kujerar ba abin da take wa mutanen ƙaramar hukumar Kura. Dan girman Allah, mai girma gwamnan jihar Kano, a kira haja kunne, idan kuma ba zai daina ba, mu a ba mu dama mu kawo wani domin a canza mana wannan MD.
Dauda Mai Kayan Miya Kura kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga kalaman Abdulrashid Sabiu Kanwa na jam'iyyar APC, wanda ya shigo yana cewa har yanzu sun ga shiru a wakilcin sanatan Kano ta Tsakiya.
Ko ina zaka ji aman kowanne sanata, amma mu namu shiru. Duk abin nan da ake yi zaka ji yau Sanata Barau Jibrin Maliya wannan kudiri, wannan ayyuka na alkhairi, an ba wannan kaza, an ba waɗannan kaza, an zo an buɗe wannan aiki. Haka Sanata Kawu Sumaila, kullun su kenan ayyukan alkhairi da kyautatawa al'ummar da suke wakilta. Amma.
Amma mu namu shiru. Da ya aiko da likafani da tukunya idan sun mutu abin ne, tun daga wannan shiru bai kuma jin amansa ba. Waɗanda ma ba a santoriya ta ba, gashi in lissafa maka zan yanzu in wuni zan riƙa lissafa ma abubuwan da Barau Jibrin Maliya yayi, ba za su lissafi ba. Haka Kawu Sumaila. Amma shi fa yara yanzu ba ma yara ba, manyan da yawa wasu ma ba su san waye sanatar hukumar birni kawai yake wakilta ba. Kano Central karamar hukuma 15 ce, su shauran ba wakilinsu ba ne. A karamar hukumar Madobin ba mu gani ba. Kura Madobi garin malam nan ma takaicin ne, shi ma nan dan majalisar shiru nadama ce. Mu da wayannan kujeru guda biyu cike muke da nadamar su, kuma insha Allah lokaci zai da za mu sauya su. 2027 na nan zuwa. Amma duk wani abin da muka faɗa muna da hujja. Yanzu ka isa ka zo ka ce Barau Jibrin Maliya baya aiki? To ai ba yanki ba, ba unguwar da babu wani abu na Barau Jibrin Maliya, ko babur ko mota ko wani abu ko aiki ko ta empowerment, sai kaga an wa wani duk Kano. Ina kuma godewa Vice President na ta'aziyya da ya zo ya mana, mu Kanawa gaba ɗaya mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na yabawa kuma namu jagoran Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, shi ma na ga yadda ya je ta'aziyya ga shugabar matanmu ta APC Fatima Dala, Allah ya saka masa da alkhairi.
Abdulrashid Sabiu Kanwa kenan na jam'iyyar APC, wanda gusawarsa ke da wuya sai ga Sani Baleriya Sani Mai Nage, wanda ya shigo yana kalubalantar masu ganin baiken Kwankwasiya.
Jajantawa Sala Kala Kawo. Sala Kala Kawo, in baka san gari ba ka saurari daka. Duk da na yi ji kaya amai ka lashe. Wai shin da Allah Sala Kala Kawo, dama ka san da aikin mai girma gwamna na biliyan 2, ko kuma zargin da ake ma SA ne kai na mai girma gwamna na ɓoye? To do Allah do Annabi Ismaila Murtala Zawa'i, ka roƙan min Allajiji na goda, dan zargi yana yawo a gari cewa Sala Kala Kawo fa ya tattara kayansa zai gudun hijira.
Na zai gudun hijira? Anya ba a ce demokaradiyya ba ce watakila hamayyar gyara kayanka da yake muku?
To ai matsoraci ne a siyasa, yanzu ne na riga na san Sala Kala Kawo ba jarumi ba ne kai. Kuma daga ƙarshe ina son amfani da wannan dama wajen gaya wa wannan yaron Sani Tanga Dala mai gilashin roba. To Sani Tanga Dala, kai asuwa a siyasa har da za ka fito ka dinga cewa ka cire takunkumi. To wai shin Kawu Sumailan da kake magana a kansa cewar ina maganar al'ummar da suka rasa rayukansu mafarautan nan na yankinsa? Mun ji shiru. Tambaya ta biyu, wai shin Kawu Sumaila ina ka kai aya, ina ka kai hadisin nan da kake fassarawa? Shi yasa muke gaya muku tsarin Kwankwasiyan nan yana da bambanci da tsare-tsaren jam'iyyar APC. Amma Kawu Sumaila, yanda muka ga ƙarshen ka a siyasa a tsarin Kwankwasiyan nan, in Allah ya bana ma za mu ga ƙarshen ka, kuma ka saurare ni.
Sani Baleriya Sani Mai Nage kenan na Kwankwasiya. To sai dai a wannan gaba ce kuma sai ga Honorable Munzali Gaya da ke martani ga masu ganin baikin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Da ban yi niyyar in zo in mai da martani akan wannan magana ta Honorable Hakibu Sunusi Gaya ba. Ka zo ka ce wai duk ƙwaryar Gaya ajin ga Albasu babu wani yaron Kawu Sumaila da ya isa ya zo ya tsaya ya ciwo Kawu akwatin zaɓe. Kai ka san cewar wannan zance ne kawai kake yi, ka ji ka a can cikin birni. Amma mu sama da shekara 15, 20 ma muna cikin wannan gwagwarmaya ta siyasa, kuma mu grassroots ne, muna ƙauye, ba mu gudu mun bar ƙauye ba, muna cikin jama'ar ƙauye. Kana gani cewar kamar yadda aka hauro da Mustapha Rabi'u Kwankwaso, to haka aka hauro da Abba. Kowa ya san cewar Mustapha Rabi'u Kwankwaso bai zo yayi wata gwagwarmaya ta siyasa ba, bai ma santa ba, yanzu ne aka shigo da shi. To haka shi ma Abba Kabir Yusuf din aka shigo da shi. Domin shigo da shi da aka yi yasa irin su Yusuf Dangwani ma suka bar tsarin, irin su Lawan Salaga duk suka bar tsarin, saboda suna ganin cewar da za a je a ɗauko a zo a sa musu a matsayin da zai jagorance su. To kawai dai mulki ne Allah ne ya baku, amma ka zo ka duba idan Kawu Sumaila ka ce wai a Kano ta Kudu ko ga ajin ga Albasu wai Kawu bai da tsayayyu, bai ma san yanda ake cin zaɓe ba. To ko ma a jihar Kano ne ka zo ka ce wai Kawu wai bai san yanda ake ci zaɓe ba. Wannan kai ka san zancen sanda Kawun ya je ya kwato muku kujerar taku, kuna can kuna gida kun lallaɓe, tsoro ya hana ku fitowa, ya zo ya shiga ya bankara ya je karamar hukumar Dala da INEC ta jihar Kano ya kwato muku zaɓen, kuna ina? Kuma sannan wai ka zo ka ce wai me Kawu Sumaila yake yi a ma Kano South? Kana can cikin birni da ya zaka san me Kawu Sumaila yake yi a Kano South? To experience ɗin da Kawu Sumaila yake da shi na mulki da siyasa, ko Kwankwaso wallahi ba shi da shi. Domin duk wannan CV ɗin na Kwankwaso da ka zayyano ka wannan, mu duk bai amfane mu ba. A shekara 8 ɗin da yana mulki a gwamnan jihar Kano da kuma shekara 4 da Abba gashi zai zo yi, wallahi ba za a yi abin da Kawu Sumaila ya a shekara 2 ba. Kuma sannan mu abin da yasa muke daga yan Kwankwasiya kafa, har yanzu akwai ragowar igiyar aure irin ta siyasa a tsakanin yan Kwankwasiya da yan waraka. Shi yasa har yanzu muke daga muku kafa, muke kautar da kai. Amma ina gaya ma, ko a yanzu kowa ya san cewa jihar Kano nan ta injiniya Abba Kabir Yusuf girma, domin cewar har yanzu tunda aka fara mulkin nan Babu abin da Abba ya zo ya a ƙaramar hukumar Gaya Ajingi Albasu, babu. Amma abin da nake son ku da shi, ku dakata tukunna mu gani cewar idan wannan auren irin na siyasa an je har ya kai ga igiyar aure saki uku an daƙile ta, so sai mu zo mu yi gwagwarmayar da ku irin ta siyasa, mu goga ku ji yanda na baya suka yi.
Honorable Munzali Gaya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Salisu Ado Kwaɗa Kibiya ya shigo yana cewa har gobe suna tare da tsarin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Mu a siyasa a yanzu babu wanne sai buɗe mai ido, to da haka muke gaya muku mun murza kambun mu mun sa laya, babu wannan isa zo igaya mana baƙaƙen manganu a kafan labarai ko igaya iyayen gidan baƙaƙen labarai. Ina kira ga Allaji na goda, ya kamata mai la'iki mai zamani, domin mai girma Kawu Sumaila ba sa'an ku ne a siyasance ba, domin baka isa ka ce mai girma Kawu Sumaila ne wai iyo Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci ba, sai dai a ce mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi yo Kawu Sumaila butulci, domin Kawu Sumaila shine ɗan siyasa kuma tsatsan siyasa ne shi, domin mai girma Kawu Sumaila sanata ne gura etilo, tunda mai girma Kawu Sumaila yake takararsa bai taɓa faɗuwa zaɓe ba. Yau mai girma Kawu Sumaila shi da gahi yanzu a sanatan Kano ta Kudu. To da haka muke gode wa Allah, muke gode mai girma Kawu Sumaila, domin mu mun san Allah ne yake bada mulki kuma Allah ne yake hana. Yau da Rabiu Musa Kwankwaso shekarar sau nawa ina so ito a fita takarar shugabancin ƙasa ina faɗuwa zaɓe, a wannan karan ma ya faɗi zaɓe, kuma Kawu Sumaila ɗaya da takarar sanatan sa. To da haka muke gaya maka ka kiyaye Kawu Sumaila, domin Kawu Sumaila Allah ne ya riga ya masa baiwa kuma Allah ne ya riga ya masa nasibi. To domin ita siyasa da ke kallanta dole idan Allah ya ɗara maka rana ka daɗe kana lokacin ka. To da haka nake kira da Alhaji na goda kuma kowa iyalansa i wanke isha, domin Kawu Sumaila shi ne cikakken ɗan siyasa. A nan nake kira ga baban Naira Beta da ƙaramar hukumar Sumaila, duk ran da ƙara jin ababen labarai kada shigo ababen labarai sai ka din kasa da kushe abin da ba a yi baka ce an yi. Wane ne kai a Kwankwasiyan ma a ƙaramar hukumar Sumaila? Wane ne kai? Kana magana amma da shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, duk ran da ka shigo ababen labarai ka ƙara jin kai wannan magana, billahi allazi la ilaha illa wa na yi go har ƙaramar hukumar ka ta Sumaila na taka masa kwara irin ta siyasa, domin Kawu Sumaila ba sai an kune a siyasa ba.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Sai dai daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa a jam'iyyar APC dattijan nan Sani Garka ɗan Batta muka jiyo. Shi ma yana yaban nasa jagora Sanata Barau Jibrin mai wakiltar Kano ta Arewa.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ina gwanin wani ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Shitu Madawaki Kunci, ga gwanin Ɗan Bayero Ɗan Batta, ga gwanin Yusuf Tumfafi hanya mai haɗa zuba ta doli, ga gwanin Farfesa Ibnu Abdullahi shugaban ma'aikatan gidan Barau Jibrin, ina gwanin wani ga gwanin Yahuza ‘'Yan Kaba, ga gwanin Abdullahi Uba Idris, ga gwanin Santoriya ta Arewa Lokal Gamman 13 mazaɓa 151. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi, ka raba mana motoci, ka raba mana babura, ka raba mana kekunan ɗinki, ka raba mana injin baruwa, ka raba mana injin markaɗe, ka raba mana yanin aiki, sannan ka raba mana jari, sannan kowace lokal gamman akwai wutar lantarki, akwai ruwan famfo, akwai tiyata irin na Abuja, akwai university kai mana.
Sani Garka ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC, wanda kuma daga nan ne za mu sake komawa jam'iyyar NNPP da muka samu bakuncin Alhaji Bukar ɗan Ali Fage da ke cewa ya hango wa al'ummar Kabo da Gwarzo wani babban kifi da zai taimaki rayuwarsu.
Duk wani ɗan siyasa da yake Gwarzo da Kabo, ba maganar jam'iyyar PDP, ba maganar jam'iyyar APC da NNPP, dama magana ce ta APC da NNPP, za mu haɗe gaba ɗaya mu tafi tare. To ga ɗanku ambasada Umar Sha'ibu Gwarzo, tun ba yau ba muke ta ƙoƙari akan bai shawarwari akan ya shigo siyasa. Hikimar mu anan shine mutum ne wanda yake ƙaunar talakawa, mutum ne wanda yake son ci gaban Gwarzo da Kabo da kuma jihar Kano da arewacin Kano gaba ɗaya. Shi yasa da ba na fara bai shawara akan ya kamata ka zo kai sanata, amma fa har yau ɗin nan bai fi amince ba. Shawarwari dai muke ta bashi akan irin su ya kamata a ce sun shigo siyasa, domin shigo wasu siyasa ba ƙaramin alheri bane. Su aka rasa a siyasa, har wani lokaci ake yan siyasa ake cewa yan siyasa ba su da alƙawari ko kuma sun yi alƙawari ba sa cikawa. To su da dukiyarsu suke yi irin su. Shi yasa muke ba da shawarwari akan shigowarsu siyasa, kuma alhamdulillahi mutum ne wanda yake da ƙoƙarin kyautata mutane, kuma mutum ne wanda yake ganin girman manya, yake ganin girman malamai, yake ganin girman duk wani babba. Saboda haka mutanen Kabo da Gwarzo muna neman gudunmuwar ko wajen ba da shawarwari akan ƙoƙarin shigowar wannan bawan Allah ambasada Umar Sha'ibu Gwarzo, ya amsa wannan gayyata da muke masa, ya shigo siyasa kai tsaye, a zo a buga da shi kuma a bashi dama, dama da ni na fi son a Bashi ya kamata ya zo ya sanata. In kuma a'a ya ce ba zai sanata ba, to a bashi rep na Kabo da Gwarzo domin ya gwada a gani. In Allah ya tabbatar abin da muke faɗa aka tabbatar gaskiya ne, to kaga zuwa gobe kuma ku kuka san irin gudunmuwa da za ku bashi da kuma irin shawarar da za ku bashi.
Alhaji Bukar Dan Ali Fage kenan, shugaban ƙungiyar 10 miliyan Safat for Abba Gida Gida. Shi kuwa Muhammad Dan Asabe mun jiyo shi ne yana yin wasu jawabai yayin wani taro da 'yan kasuwar Bunkure suka gudanar.
Mai girma gwamna, muna neman taimako akan rushe mana kasuwa da ciyaman ya ce zai yi lallai. Mu kuma ba mu buƙata, mutane ba sa buƙata. An bi gida da lungu da sako an zaɓe ku, maimakon ku taimaka mutane, yanzu kuma kuna gasa mutane guja.
Ba ma so.
Wannan saboda ka dan Allah da Annabi, kai mai taimako ne, mai taimakon talaka ne, ka taimaka mana akan kasuwar nan ta Bunkure, a ƙyale mana ita yadda take. Saboda haka shekara da shekaru muna tare a kasuwar nan, wani sai ya zo kasuwar nan zai samu abin da zai ci, ije ya ci da iyalinsa. Yanzu ciyaman ya zo ya ce lalle sai ya rushe kasuwar nan, ya canza mata tsari. Kuma in ya canza mata tsarin nan, wasu 'yan siyasa, wasu 'yan tsirari za a nemo a cikin 'yan siyasan nan a zo a ba su rumfunan nan, wasu a hana su wannan guri. Wannan guri shine abin da ya sa muke neman kuka a gunka, mai girma gwamna, ka taimaka mana dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. A jalsa kai ma muna neman taimako a tattare da kai. Don Allah a samu ciyaman a yi masa bayani wannan tsarin da yake so ba ma so, ba ma so, a yi haƙuri. Mai girma Hafizu Gambo, muna neman taimako a gunka. Dan majalisa ta Bunkure, muna neman gudunmuwarka akan wannan kasuwa ta mu. Dan Allah dan Annabi kai ga ciki kada a rushe mana. Ba ma.
Muhammad Dan Asabe kenan daga karamar hukumar Bunkure. Muleka kasuwar Kantin Kwari da siyasar kasuwar take ƙara ɗaukan sabon salo. A wannan gaba mun je tsohon PRO Ambassador Mansur Haruna Dan Dago ya shigo wannan fili yana kira ga gwamnan Kano da ya waiwayi abin da ke faruwa a kasuwar Kantin Kwari.
Rayuwar zamanin yanzu gurin neman arziki a halin da ake ciki a kasuwa da muke neman ɗauki, kowa yana kai kuka ni tagumi. Kasuwa ta zama wani abu, mutane ba sa iya samun abin da za su ci a bakin sai da kyar. A zo a ce ana yanke yanke a kasuwar Kantin Kwari bayan mai girma gwamnan jihar Kano ya kalubalanci gwamnatin baya da cewa tana yanke yanke. Gwamna, wannan abin in baka sani baka sani. A zargin da muke yi, abubuwan da suke faruwa a kasuwar Kantin Kwari da gidan gambarin nan, an zo an yanyanka gurin nan, an sai da gidan nan, yanzu an zo an yanka guri an ce za a gina guri. Ya ilahi, ya yan kasuwa za su tafi? Wannan abin dubawa ne.
Amma baka jin watakila batun da kuke yi abu ne da watakila za ƙara haɓaka kasuwanci?
Ba magana ya ta haɓaka kasuwanci ba, Alhaji, magana ya ta a tausaya wa 'yan kasuwa duba da halin da ake ciki na babu ciniki, babu yadda za a yi mai ƙarfi. A zargin da muke ma, akwai dan majalisar da yake da kyakkyawa alaka da mai girma gwamna. Mai girma gwamna, ka binciki dan majalisar nan ya shigo harkar kasuwar Kantin Kwari, zargi muke a kansa yayi ƙarfi cewa akwai kumbiya kumbiyarsa a ciki.
Dan majalisa na jiha ko na tarayya?
Dan majalisar jiha a cikin binni. Mai girma gwamna, kana da kyakkyawa alaka da dan majalisar nan. Mai girma gwamna, kai ya bata ma suna. A binciki wannan dan majalisar. Mai girma gwamna, ka bincika domin kai mai tausayi ne, a fahimtar mu da kai ba ka san abin da za a taba ƙananan yan kasuwa ko kuma ƙaramin mai ƙarfi.
Menene matsalolin ku na kasuwa?
Matsalolin mu wa'annan gidan gambarin nan da layin nan na da kaka gidan Kandara, an zo ana gina, yanzu haka ana gini a wannan gurin. Wannan abun ya saba wa ka'ida, ya saba doka. Hanyar ruwa ce fa a gurin nan. Ja'in ka je kasuwar Kantin Kwari kaga irin yadda ta zama yanke yanke. Wannan gwamnatin ta Abba Kabiru Yusuf, gwamnatin take kalubalanta gwamnatin ba, yanzu a zo a ce ana yanke yanke. Wallahi sai Alhaji Audu Dan Akuyi su ne suka ce yan kasuwa ina kiran ku da babban murya, ku yi haƙuri, mai girma gwamna za mu gaya masa ta wannan hanyar zai ji, kuma mai girma gwamna zai ɗauki mataki. Na yi imani mai girma gwamna in ya bincika ya ga akwai rashin gaskiya ciki, wallahi sai ya ɗau mataki akai.
Ambasada Mansur Haruna Dan Dago kenan daga kasuwar Kantin Kwari, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jayin wanda ya ƙoƙari wajen haɗa muku wannan shiri, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.